Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗari. Har yanzu dai muna gida. Da yake har yanzu mahaukacin kare ƙarƙashin gwamnatin shi ba su daina shiri da magana game da batun yin farmaki, wato ƙaddamar da farmaki a wasu yankuna daga cikin ƙasar Najeriya ba, da tunanin za su kawo ma Kiristoci ɗauki. To wannan zai ƙara sa dole mu ƙara magana, mu ƙara bayani game da abubuwan da muka faɗa da suka gabata. Har yanzu muna ƙara tabbatar ma al'umma cewa wannan, kamar yadda kowa ma ya riga ya gano, wani shiri ne babba wanda yake ƙarƙashin ƙasa, musamman idan muka dubi yadda ƙasashen duniya yanzu kowace ƙasa take neman ta samu tabbaci cewa logistics ba za su yanke mata ba, cewa dukiya ba za su yanke mata ba kafin fara babban yaƙi wanda duniya ke jira. Alamomi sun tabbatar da cewa wannan yaƙin zai faru la mahalata. To kowannen suna ta ƙoƙarin ribibin ganin ya samu wurin da zai aza kafafun shi da kyau da kyau game da abin da ya shafi dukiya da ma'adinai da sinadarai da ake buƙata wajen ƙere-ƙere, musamman da yake yanzu muna ta faɗa information army, wato sojojin information su suka fi ƙarfi fiye da sauran su, kuma kayayyakin da ake buƙata a yi wasu ƙere-ƙeren kwamfutoci, sinadaran su suna yankin Sahel ne, musamman arewacin Nigeria da ma Middle Belt. Idan muka lura, za mu ga rawar da Venezuela za ta taka a wannan yaƙin na zamanta ita ce babban reserve na mai na duniya. Irin wannan rawar ce Najeriya za ta taka ko ma fiye, domin mu ma babban reserve ne na mai, kuma babban reserve na gas, kuma babban reserve na sauran ma'adinai. To don haka mutanen nan ba kyalewa za su yi ba. Idan ma sun ga cewa wannan farfaganda ta ana yi ma Kiristoci kisan kiyashi kawai bata shiga ba, to za su fito da wata farfagandar. Abin da yasa suke tunanin wannan za ta karɓu shine sun ɗauka ko kuma suna tunanin cewa Kiristocin Najeriya sun riga sun gama brainwashing ɗinsu game da abin da ya shafi gwamnatin su da kuma abin da ya shafi gwamnatin haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wadda da yawan Kiristoci sun ɗauka ita ce Isra'ila Bible. Wato da yawan Kiristocin Najeriya su ba su iya bambanta tsakanin Isra'ilar yanzu, modern Israel, wadda take ƙarƙashin secularism, rashin yadda da addini, rashin ruwa da addini, da gaba da addini. Sun ɗauka ita ce Isra'ila daular Judiya, wadda Annabi Sulaiman, ko kuma Annabi Dawud da Annabi Sulaiman suka yi mulki a cikinta. To wannan shubhar ta rashin bambanci waccan ta ƙwaran da wannan ta jabon, sun ɗauka ta riga ta gama zama cikin zukatan Kiristocin Najeriya, kuma in aka ce Isra'ila to za su goyi bayan Isra'ila ne ido rufe. Duk da su karan kansu Kiristocin waɗanda suke zuwa Jerusalem suka san siyasar da ke cikin Jerusalem, da suke ce sai Isra'ila suka san siyasar da ke ciki, sun san irin musgunawar da ake ma Kiristoci a can, sun san irin kisan kiyashin da ake da Kiristocin Palestina da musulman su, duk Isra'ila kashe wata, da masallatan musulmai a haramtaccen ƙasar Isra'ila, coci, duk Isra'ila kashe wata. Yadda Isra'ila take kulle masallacin Kudus na Jerusalem take takura musulmai, haka take kulle Bethlehem, cocin Bethlehem wanda nan ne aka yi Annabi Isa, take takura ma Kiristoci a kan shi. Duk musgunawar da ake yi ma shi yasa ma gwagwarmayar kwatar 'yancin Falastinawa gwagwarmaya ce ta Kiristoci da musulmai a haɗe. Kamar yadda duk abubuwan su faru a Gaza, an riɗe masallatai a Gaza, haka an riɗe, akwai cocin da ya fi shekara 1000 a tsaye, yana cikin coci masu tarihi, masu muhimmanci a cikin tafiyar addinin Kiristanci. Isra'ila ta yi leveling ɗin shi a ƙasa. Families da yawa na Kiristoci a Gaza ta sha ta yi wiping ɗin su out. To abin da muke so mu ce a nan shine muna ƙara jawo hankalin masu hankali daga cikin Kiristoci da ma waɗanda ba su san abin da ke faruwa shine su kalli duk abin da aka yi a Gaza kwabo da kwabo. Idan suka kuskura suka yi sakacin waɗannan mutanen suka shigo ƙasar nan, duk abin da suka yi a Gaza shi za su yi a Najeriya. Musamman ma Larabawa sun ma fi mu kima da mutunci a idanunsu. Mun baƙaƙe mu ne ƙasƙantattar halitta a wurinsu wadda suka fi tsana, suka fi ƙi. Don haka za su kashe mu ne yadda ake kashe 'ya'yan kiyashi ba tare da wani feeling ba domin su cimma manufofinsu. Yanzu ma da ba su shigo ba ɗin ba ga yanan sun yi amfani da wasu mu suna kashe mu ba. Ai hatta wannan maganar dama sai da aka mata shiri sannan aka kawo ta. Boko Haram kowa ya san shiri ne, sun faɗa da kansu. ISIS ɗin, wato ISWAP kenan, ISIS ɗin Afirka, kowa ya san shiri ne. Kidnapping da banditry kowa ya san shiri ne. Waye taɓa tsammanin za a iya shiga tsakanin Fulani da Hausawa a haɗa su haɗa, wanda da jininsu da al'adunsu da addininsu da culture ɗinsu ya saje, ya cakuɗe, ya cure, ya zama abu ɗaya? Amma waɗannan sheɗanun, waɗannan miyagun, yau ga muna ji muna gani sun haddasa ɓaraka tsakanin Hausawa da Fulani kuma ta zauna.
Ta hanyar Fulani shanu da tunzura su. Dama mafi yawancin Fulani da ke cikin daji ba su sanin siyasar duniya suka yi wasu da kuma wayewa ba, kuma akwai jahilci su tare da mafi yawancin su. Aka mika musu bindiga, suka ɗauka Hausawa ne ke fashe musu shanu. Su kuma Hausawa suka ƙirƙiri 'yan sa kai suka dinga kashe Fulani. Waɗancan suna gefe, kamfanonin suna ɗiba dukiya. Duk inda ake saka shanu akwai kamfanonin kuma da ke ɗiba dukiya. To yanzu shine kati dama uku ne: katin kabilanci idan sun ga shi zai ci, ko kuma katin faɗan addini idan sun ga shi zai ci, ko kuma katin faɗan mazhaba da aƙida ta fahimta idan sun ga shi zai ci. Tun daga Sudan har ya zuwa Senegambia a cikin Sahel, abubuwan da suke son su haddasa kenan, saboda a nan ne logistics, a nan ne sinadarai, a nan ne dukiya take wadda da ita za a yi yaƙin duniya na uku. To ribibi ne. Malamin mu ya faɗa shekara 13 da suka wuce, ya ma fara faɗa shekara 20 da suka wuce cewa akwai wani abu na nan zuwa, za a yi second scramble of Africa. Shi ne ke faruwa. Wane ne bai ji video clips daban-daban na Sheikh Ibrahim El-Zakzaky suna ta yawo tun shekarun baya ba game da wannan case? To ta yaya za a yi mu da aka faɗakar, an faɗa muna tsaka mu musulman mu da kiristocin mu da ma 'yan gargajiya, an faɗa muna abun nan zai zo, yanzu kuma ya zo, sun zo da pretext ɗin taimakon addini, wai idanun mu su rufe? To ku sani, ba wanda zai yi maganin matsalolin mu sai kanmu, kamar yadda ba wanda zai janyo kanmu ci gaba sai kanmu. Idan za mu tashi, waɗannan gurɓatattun shugabannin da kuke gani, dama karnukan su ne, dama yaran su ne, ba yadda za a yi su iya fitar da mu. Duk ɓannar da ake suna gani kuma sun sani, kuma ba su iya hanawa don daga can dama ta zo. To maganin mu shine da su waɗannan gurɓatattun shugabannin da gurɓatattun sarakunan da waɗancan duk mu yi watsi da su, mu nemi kanmu mafita, mu nemi kanmu yanci, mu nemi kanmu adalci, mu nemi kanmu aminci da salama da zama lafiya ta ɗaiɗaiku da groups groups da communities da ƙauyuka da alƙaryu da birane da yankuna. Haka za mu dinga haɗa forming group group na unity tsakankaninmu da haɗin kai domin mu magance matsaloli tsakaninmu, ta yadda idan wani bare ya zo zai shigo ya haddasa mana matsala ko ya amfani da matsalar mu ya cimma manufar shi, nan take za mu gano shi. Kuma muna da jagora wanda in muka yadda muka sallama mashi, muka ji abin da yake faɗa, zai kai mu inda muke son mu je. Fatan al'umma za su faɗaka su gano cewa dufanul a ƙasa ne ya tumo ya dawo nan, Gaza ce ta tumo ta dawo nan. Don haka yanzu faɗa ne tsakanin duhu da haske. Duk wanda ya shiga cikin duhu da tunanin zai yaƙi haske, to duhun nan sai ya gama da shi. Allah ya mana magani, Allah ya mana jagora, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya zauna da al'ummar mu lafiya, Allah ya wayar da al'ummar mu, ya haɗa kanmu, ya sa mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace tun kafin lokaci ya ƙure muna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.